Mata kala biyar waɗanda za su iya cin amananka. Mata kala biyar waɗanda za su iya cin amananka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa da zarar mun ɗora bidiyo. Mata guda biyar waɗanda za su iya cin amananka. Idan na ce cin amana, yana nufin kaman matan da za su iya yaudaranka ko za su iya cin amananka idan kana tare da su a matsayin mata ko kuma kana soyayya da su. Saboda yanzu cin amana ya zama ruwan dare zan ce, saboda yanzu cin amana ya zama ruwan dare. Mutane ba su mai da shi wani abu ba, ni ina ganin gaskiya. Mutane ba su mai da cin amana wani abu ba yanzu. Cin amana ya zama ruwan dare. So waɗannan lissafin mata ne waɗanda za su iya cin amana. Ba wai ina nufin mata kawai ba, ko in ce mutane guda biyar da za su iya cin amanan ka a soyayya ko a zamantakewa na auratayya. Yanayi ne ko siffa, zan ce duka ɗaya ne. Na farko shine macen da bata san darajan kanta ba. Idan na ce macen da bata san darajan kanta ba, kun san ko me nake nufi. Ballagazar mace wanda komi ba ta ɗaukan shi da daraja, komi a wulaƙance yake a wurinta, ita bata damu ba, kai ɗin ma da kai da babu duk ɗaya ne a wurinta. Kuma irin waɗannan matan fa za su iya yin komi don su ga sun yi satisfying need ɗinsu, saboda dama can ba su san darajan kansu ba, balantana ba sa tsayawa ga mutum ɗaya. Ka gane, irin shaye-shaye, macen da bata san darajan kanta ba ita ke shaye-shaye. Gaskiya, da za ta sha shaye-shaye har a gane cewa tana shaye-shaye. Me zai sa mace da ta san darajan kanta ta je tana shaye-shaye? Kuma shaye-shaye wani tsani ne na dukkan wani laifi. Duk mutumin da yake shaye-shaye zai iya aikata kowane irin laifi ne, saboda shaye-shayen nan yana ɓatar da ƙwaƙwalwa ne, yana kautar maka da tunaninka da hankalinka. Yana kautar maka da tunaninka da hankalinka. Saboda haka macen da bata san darajan kanta ba za ta iya yin komai, so za ta iya cin amananka. Cin amana ba wani abu ba ne a wurinta. Mace ta biyu ita ce shagwaɓaɓɓiyar mace. Idan na ce shagwaɓaɓɓiyar mace, shine wanda ita bata san kwaɓa ba a rayuwanta. Ba wai shagwaɓa in the sense of ana soyayya a ɗan yi maka shagwaɓa na, a'a, shagwaɓaɓɓiyar mace ita ce macen da bata san fari ba, bata san baƙi ba. Ita komi ta yi bata da wannan tarbiyyar na cewa wannan ba daidai ba ne. A'a, ita kawai abin da ta sani, abin da zai sa ta farin ciki idan ta yi shi, ba ruwanta da tunanin me zai daɗaɗa maka. Ita ce shagwaɓaɓɓiyar mace. Ita bata san laifi ba, saboda ko da ta yi laifin ba, ita yadda aka yi tarbiyyanta ma bata san laifi ba. In ta yi laifin ba a mata faɗa, ba a nuna mata cewa laifi kika yi. To kaga wannan macen za ta iya cin amananka, saboda idan ta ga abokinka tana so, ta ga cewa za ta iya, akwai wani farin ciki da za ta iya samu daga gare shi, wallahi za ta bi shi. A wurinta ba wani abu ba ne, ai ta yi abin da ya sa ta farin ciki ne. Mace ta uku ita ce mace mai tsananin kishi. Kishi yana da daɗi a zamantakewa na aure ko a soyayya, amma a yi shi sawwa-sawwa. Ka ga macen da take da tsananin kishi, shi zai kawo zargi. Kana zarginta.
Tana zargin ka. Tun kana kaucewa kana gudun zargin nata, zaka ga to ko ka yi ko ma baka yi ba ma zargin ka ne. Wannan ya fi effect ne akan mazan, ba a kan matan ba. Effect ne akan mazan, saboda mace in tana da baƙin kishi, tana yawan zargin ka, wata rana zaka ji bar ma ka aikata abin da take zargin. Kaga ta ci amanan ka, kuma ta ci amanan kanta, ta sa ka kayi abin da ba shi kenan ba. Gaskiya tsananta kishi a zamantakewa na aure ko soyayya abu ne mai haɗarin gaske. Kishi halas ne, amma ki yi kishin wurin neman farin cikin mijinki, ba wurin musguna mishi ba. Shine macen ta huɗu ita ce macen da ka sake mata, kake mata komai, kake kula da ita, ba abin da ta nema ta rasa, kuma kake nuna mata cewa duk abin da ta yi daidai ne saboda soyayyen da kake mata. Irin wannan macen za ta iya cin amana, saboda kuskure ba wai kuskuren yana a sake matan da ka yi ba, ko kula da ita da kake yi, ko mallaka mata komai da ya kai matsayin da ba abin da ta nema ta rasa, ba shine kuskuren ba. A'a, nuna mata cewa duk abin da ta yi daidai ne a wurinka saboda soyayyen da kake mata. Wannan macen za ta iya cin amananka. Kai a tunaninka ka riga ka mata komai, ba abin da za ta buƙata a wurin ɗa namijin. Ka manta kuma a wani hannun ka nuna mata cewa duk abin da ta yi daidai ne. Duk macen da za ka nuna mata duk abin da ta yi daidai ne, ba ta da laifi a wurinka, akwai haɗari a ciki, saboda za ta iya yin komai. Komai, har da abin da kai baka taɓa tunani ba za ta iya yi. Kuma tana da hujjan yin haka saboda ka nuna mata. A'a, ya kamata ka dinga nuna mata cewa na baki komai, na mallaka miki komai, ina miki ne domin ki tsare mutuncinki, ki tsare min mutuncina. Akwai abubuwan da yake da boundaries tsakaninka da matanka. Kar ka ce mata komai ta yi daidai ne a wurinka. Akwai abubuwan da in ta yi sai ka ji dama ba a haife ka ka zo duniyan nan ba. So yana da kyau ku dinga nuna ma mata cewa akwai boundaries. Ko me kuke musu yana da boundaries, yana da iyaka, yana da iyaka. Ko menene a rayuwa akwai iyakan shi. Akwai abin da no go area ne. Mace ta biyar wacce ita ce ta ƙarshe a lissafi na, mace ta biyar wacce ita ce ta ƙarshe a lissafi na ita ce macen da ka wofintar da ita, kai banza da ita, baka da lokacinta, baka damu da ita ba. Ka auro ta ka ajiye ta, da ita da babu ɗaya ne, maybe sai da daddare in ka zo bacci take da amfani a wurinka. Na sha faɗan wannan magana. Mai tsoron Allah ne za ta yi tunanin ta rabu da kai. Idan tana son ka, tunanin rabuwa ba zai zo mata ba fa. Sai dai ta yi tunanin menene za ta yi domin ta dinga sa kanta farin ciki. A ciki akwai neman wani namijin da zai dinga faranta mata rai, kuma tana da aurenka. Duk macen da ka ajiye a gida yana da kyau ka kula da ita. Ka ba ta lokacin, ka nuna mata mahimmancinta a gare ka. Ka kula da ita ta ciki da ta waje, ta sama da ta ƙasa, ta gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina ya zama ka kula da ita. Wannan shine shawara na idan kana so ka guje wa cin amana. Mu mata ƙaramin ƙwaƙwalwa ne da mu. Abu kaɗan yana iya canza mana tunani. Ba ku kamar maza ba ne da abu zai shekara 10 yana damun ka, kullum kana tunani a kai, kana neman mafita. Mace ba haka ƙwaƙwalwanta yake ba fa. Da ka buga mata ƙwaƙwalwa ta ji tana neman shiga wani hali, kawai za ta nemi abin da zai sa ta farin ciki ne. Ina gaya muku wannan ne from experience. Yawwa, saboda ni ma mace ne.
Wannan shine ƙarshen bidiyo na na yau, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da ni. Idan kallon ka kenan na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sunana Fatima Jibrin, mu tara a bidiyo na gaba domin samun shawarwari da hirarraki irin namu na mata da na maza.